Kun gan su nan 'yan bara ne tare da yara, lulluɓe su 'yan bara. Eh. Ke, ku bara ne, bara kuke yi, kun ka gaji kun ka zo kun ka yi zanne nan sa? To ku ji abin da za mu iya tabbata muku. Wallahi duk wadda ta yadda mun ka kama ta cikin wannan wurin tana bara, uksin billahi azim za ta kawo wanda ya kawo ta magarin nan. Ki ji wannan magana da kyau da muke magana da ku wallahi, dan in sa ku an kai ma wallahi ku kama kanku. Saboda baran nan da kuke, kun san zagin da ake muna mu Hausawa, kun san shi? Kun san zagin da ake muna? Duk duniya babu kabilar da ba ta zagin mu saboda ku. Ku zo kuna riƙe mutane bara, ku zo kuna miƙa hannuwanku ga bara, ina uwayenku suke? Duk duniya babu kabila mai bara he mu, mu ɗaya muke bara, kuma babu mai bara he mata. Iyanmu ‘yan mata su suke bara, ku ko kunya ba ku ji? Ku girma ku yi aure, saki ɗiyanku a ce musu uwayenku da bara suke. A toho za a ɓakin ɗanki saki a ce ma ɗanki jaye min da nan ɗan da ya bara. Ku ba ku kallon mutuncin mu ne kuka talla nan? Ba ku kallon barar nan mutuncin mu ne? Ɗiyanmu ‘yan mata, ku zo kuna bara cikin kasuwa, a zage mu nan babu duk sabin Bahaushe babu wanda ka iya magana babu. Duk mushkila ta gama ka da bagware ce ma yake jaye mun da na yazo. Ɗiyanku kun ga zarabbawa. Ga ɗiyanku na ‘yan mata badal ku tsare su gida gadarin su ta su yi karatu, kun sako su cikin kasuwa suna bara muna ci da su. To wallahi wannan dokar da gwamnati take, wannan faɗa muku ne muke, don wallahi don ku kama kanku wallahi. Wallahi duk wanda an ka kama za a yi mata karama ta 10 miliyon, wallahi, wallahi, 10 miliyon wallahi, wallahi ku kama kanku wallahi. Saboda abun ya ishe mu haka nan wallahi, in ku ba ku jin kunya mu muna jin kunya, mun san abun da muke. Kuma Allah ya kiyaye. Ku duba ku gani duk gabilolin nan waƙa bara. Ga 'yan mata nan ko girman ku ba su yi ba, sun yi ku talauci. Ga sunan suna sun kun ga suna bara. Ku ba ku jin kunya. Tun ba mu yi muku magana ba mu, ku ba ku jin kunya. Ku ba ku hasaba kanku da kanku. 'Yan mata izza ku te ku yi karatu, ku taho ku kama bara cikin kasuwa. Ana zagin mu. Yau babu haushen da ba a zagi cikin Sudan ɗin nan, kuma saboda ku ne bas masu bara nan. Yanzu wa zai yadda 'yar shi ta taho ta yi zanne wannan wurin da kuke zanne? Wane zai kasance ya yadda haka? Ke yanzu ce ke kina da 'ya, ke a hiya, ke yadda yake ta zo ta yi zanne cikin kasuwa? Ku yanzu kun yadda in kun yi aure ku a hidiya su kwama bara. Yanzu wannan wuyar da kuke sha ta wurin baran nan, kun yadda 'ya'yanku ma su tashi su yi ta? To ku malu kuke yi. Ku ba ku san zagin mu ake yi ba. Ba mu da talauci. Shabab ɗiyan Hausawa ga sunan kawa wa'annan duka da ƙarfi suna neman kuɗi ga su. Su ne za su aure ku su aje ku gidaje. Yabga ku neman kuɗi, su neman kuɗi. Me za ku yi da kuɗi? Su shabab ɗin in ba su jin kunya, ku ‘yan matan ba ku jin kunya ku. Ana kallon mu cikin kasuwa kuma babu gabilar da ka irin wannan aiki in ba tamu ba. Don girman Allah ku haɗa mu wadda bata jiya ba. Wannan gargaɗi ne. Kun ga wannan minar, wallahi duk wadda muka kama ciki tana bara za mu karrama ta 10 miliyon. Kuma wallahi mu kalli ejen da ya kawo ta wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi wannan gargaɗi ne muke muku ku kama kanku. Wallahi duk wadda mun ka samu tana bara nan wallahi bane ya ci ta. Kuma shabab duk wadda kun ka samu tana bara cikin kasuwan nan ku doka mata mataki ko wani iri ne, ai ku aka zagi. Ku ake zagi. Duk wadda kun ka same ta tana bara cikin kasuwa ko tamtama ga ku yi. Ku doka mata mataki ta koma gidansu tawali. Ku maza ne, akwai shabab na gwari waɗanda ba su yi warin ku ba. Kun kalli ɗiyansu na bara, kun kalli ƙannansu na bara, kun kalli budurwoyinsu na bara. Ku ba ku da zuciya, su ‘yan matan in ba su da zuciya, ku shabab ɗin ba ku da zuciya ku. Har ku yi zanne gurin su hira mi za ku yi da su, mi za ku ce musu? Yanzu in haɗa ya gama ka da ɗan gwari nan ce ma zai ke kalin makan wanka ga ta can. Sahu lala. To ku kiyaye, Allah ya kiyaye.